Tantiran Zamani kashi na 18. Haka aka sa Rahama a mota cike da zantukan mahaifiyar tata. 'Yan uwa da abokan arziki suka yi garin Kaduna da ita. Aiko sun ga garin Kaduna garin gwamna, gari mai kyau da kuma fasali. A nan gidan Momi suka sauka. Bayan sun huta suka danƙa amanar Rahaman, sannan ta sa wata 'yar uwarta ta musu jagora zuwa gidan Rahaman don kai ta ɗakinta. In ya so sai su dawo gidan nata su kwana, amma fa ba a gidan amarya ba. Haka ko aka yi. Gida dai ko hasidin iza hasadan bai isa ya kushe gidan ba. Gida fa ya yi kyau irin sosai ɗin nan, sai dai part biyu ne kuma duk iri ɗaya ne. Kowa ya gani cewa yake lallai Rahimat za ki zauna da kishiya. Shiru ma amsa ne, in ji Rahama, don sam bata ce ma kowa ƙala ba. Tunda ta gaishe da surukarta wato Momi. Umma Kati ce dai take ba su amsa wajen cewa lallai ma, ai ƙawata ba ita ba kishiya. Hakan yake sa wa bakinsu yin shiru. Nan kishiyoyin mamanta da yake da su aka zo, suka rikice hankalinsu ya tashi, baƙin ciki da hassada ta kama su. Mai lura ne kawai zai iya gane cewa suna cikin wani hali. Haka kusan ƙarfe 10 na dare direbobi suka koma gidan Daɗi da su. Amma Rahama ta riƙe Umma Kati sam ta ƙi yarda a tafi da ita. Ta ce a nan za ta kwana, in ya so da safe ta koma gidan Daɗin, a tafi Jos ɗin da ita. A ɓangaren Abdul ko suna tare da Anti Zainab, sun sa ta a gaba wai ita ce za ta raka su gidan amarya don yanzu ba su da abokai. Anti Zainab ta ce sun raina ta don haka ba za ta je ba, ai idda take yi, me zai sa ta fita. Haka suka dinga lallaɓa ta har ta amince. Kusan 10:30 haka suka nufi gidan Abdul ɗin da ita. Sun samu ba kowa gidan daga Rahama sai Umma Kati. Nan Amir ya ajiye musu kaza da madara. Anti Zainab ta shiga yi ma Abdul da Rahama nasiha kan zaman aure. Sai da ta gama tsab Rahama ta ɗago kanta ta kalle ta. Gaskiya matar kyakkyawa ce, sai dai haka kawai ta ji ba ta son ta a ranta, kuma ba za ta ce ga dalilin hakan ba. Haka dai ta sakar mata murmushi, ita ma Anti Zainab ɗin ta sakar mata murmushin, gabanta na bugawa. Tun da safe take jin faɗuwar gaban nata, yanzu ganin Rahaman sai abin ya ƙara tsananta. Ko shakka babu ita ma Rahama tana jin faɗuwar gaban. Haka dai Anti Zainab suka fice da Amir suka bar Abdul tare da kulle musu gidan. Abdul ya dawo bedroom ɗin Rahama ya kalli Umma Kati ya ce, "Sannu ƙawarmu." Murmushi Umma Kati ta yi da cewa, "Yauwa sannu angonmu." Tana faɗin hakan ta fice daga ɗakin. Ta yi ɗakin da ke jikin Rahaman ta kwanta don ta ba su waje su gana. Bacci take ji sosai don haka sai ta kwanta kan gadon da ke cikin ɗakin don babu abin da babu a ɗakin. Abdul na ganin Umma Kati ta fita ya ɗare kan gadon ya ritsa Rahama a can ƙurya suna masu jin numfashin juna. A hankali ya ce da ita, "Yau ga Rahama a gidan Abdul a matsayin matar aurensa. To yau za ki kashe nin ne ko sai an kwana biyu?" Hararar shi Rahama ta yi tare da cewa, "Saurin me kake yi? Ka jira lokaci mana." Ya ce, "Ai ɗokin mutuwar nake yi. Please ki gaya min yaushe kika shirya kashe nin." Jan numfashi Rahama ta yi sakamakon ƙamshin turarensa da ke dukan hancinta. Cikin wani yanayi ta ce, "Gaskiya ba zan iya kashe rai ba, ko da na kiyashi ne, bare kuma na mutum, mutumin ma wanda ya zo a matsayin mijina. Don Allah Abdul mu tsaya mu fuskanci gaskiya. Wallahi ba na son auren nan. Ka sake ni na kama gabana tun kan aji kaina da kai." Abdul ya ɗan yi murmushi tare da tsira mata ido ya ce, "Rahama, ina son aji kaina da ke, wallahi babu batun saki tsakanina da ke. Idan za ki kwantar da hankali, ki kwantar da hankali ki fara suna, ni ma na fara son ki mu gina rayuwa mai ban sha'awa, don ni a tsarin aure na babu saki a ciki." Wata muguwar harara ta galla masa ya kama hannunta. Nan take suka ji wani shock suka yi saurin kallon juna sai kuma suka share. Haka ya hau shafa hannunta yana mai jin laushi kamar na antinsa Anti Zainab. Nan ya dinga bin jikinta da kallo ganin yadda ta ƙara masa kyau kamar wata ba'indiya. Sai wani ƙamshi yake fita daga jikin nata. Ga lallen da aka mata ya dace da fatarta. Tana jin sai ya janye mata ɗan gyalen da ta yana kanta da shi. Nan gashin kanta ya bayyana abin gwanin ban sha'awa. Babu wannan tsinannen kitson da ke kanta wanda baya bashi sha'awa. Bata yi kitso ba amma kan ya sha gyara sosai. Da sauri ta buge masa hannu ta ce, "Malam, ya ishe ka haka nan da taɓa ni, kuma wallahi sai ka sake ni don ba son ka nake ba." Abdul ya sauka daga kan gadon tare da cewa, "To dama wa yake son ki, mummuna da ke sauran maza kawai, sakin ki ne dai ba zan yi ba. Haka za ki zauna kina min gadin gida, kin ga babu wani batu na zuwa karuwanci kenan." Rahama ta ce, "Wallahi baka isa ba, kayi kaɗan, ba wani gadin gida da zan maka."
A duk lokacin da na ga damar fita, fita zan yi, sai na ga abin da za ka min. Mummuna kuma da ka kira ni da shi, kai ne mummuna ba ni ba. Ka je ka kalli kanka a madubi, shi zai baka wannan amsar. Sannan ka kwantar da hankalinka, karuwanci har a nan ba zan fasa yin sa ba. Akwai clubs da yawa da na san sa a nan. Zan je, don kuwa ba abin da zai canza. Ko ina na je mazan da nake harka da su biyo ni suke, don ba abu ba ne mai sauƙi su iya rabuwa da abubuwan da suke samu daga gare ni. Amsar ta ba wa Abdul haushi matuƙa, don haka Rahama sai ganinsa kawai ta yi a gabanta, ya wani ɗauke ta da mari tare da cewa, da aure na akan ki kike faɗa min wannan maganar? Nan da nan tsoronsa ya kama Rahama, ta dafa kuncinta haɗe da fashewa da kuka. A shagwaɓe ta ce mai, Allah ya isa, mugu azzalumi, wato babu daɗi ni kai min maganar karuwanci ko? Don kawai na baka amsa sai kamaran. Aiko nan ya ƙara falle ta da wani marin, don da gaske ransa ya ɓaci. Haka ta kasa ramawa sai kukan nata da ta ƙara masa volume. Na Abdul ya tunani irin su Rahama duka ba zai bi da su ba, don haka ba zai ƙara taɓa lafiyarta ba. Kawai zai yi ƙoƙari wajen yi mata illa ta hanyar so, ya dasa mata son shi da ƙaunarsa a cikin ranta. Ba makawa zai samu yanda yake so a kanta. Dan yana da sani akan irin su ba su iya son abu ba, haka kuma ba su iya ƙinsa ba. Irin su Rahama so shine abu mai sauƙi wanda yake narkar da zuciyarsu nan kusa. Shine abin da yake canza halayyarsu cikin ƙanƙanin lokaci. Haka Abdul ya zuba mata ido tana kukan, abin dariya abin takaici, don kukan yana tafiya da wani salo ne kamar shagwaba-shagwaba haka. Abdul ya tattara tunaninsa kaf, idan har yana son yin maganinta nan kusa, dole ya dinga amfani da jikinta yanda zai dinga kashe mata jiki, ta kasa yin komai. Daga nan idan tafiya ta yi tafiya dole komai ya canja. Haka ya hau gadon yana jawo ta jikinsa tana ture sa, yana nuna mata ƙarfi har ta haƙura. Ta kwantar da kanta bisa ƙirjinsa ta ci gaba da kuka. Ya hau ba ta haƙuri a hankali a hankali yake ba ta haƙurin kamar masoya. Faɗi yake, na tuba my baby, ba zan ƙara taɓa lafiyar jikinki ba, kin ji my dear, don Allah ki yafe min. Da yake babu abin da ke ran Rahama sai saki, ta ce, zan yafe maka idan har ka ban takardar saki na yanzu. Shi kuwa da yake ya shirya yi mata wayo ta kowane fanni, sai ce mata ya zan baki amma ba yanzu ba, don bana son mamanki ta tsine miki yanzu. Kina dai jin abin da ta faɗa, yanzu abin da nake so da ke shine, ki ban lokaci mu kai irin nan da shekara ɗaya, sai na baki takardar ki na kuma tabbatar ma da mamanku cewa baki da wani laifi, kawai na yi ra'ayin baki takardar ki ne. Amma idan na baki yanzu akwai matsala, ko kina buƙatar na baki mamanki ta tsine miki, ki bi duniya ne? Da sauri Rahama ta girgiza masa kai ta ce, na yarda da wannan shawarar, amma babu ruwanka da ni. Za ka yi rayuwarka in yi tawa rayuwar, ba mai shiga harkar kowa. Abdul ya ja numfashi ya ce, gaskiya hakan ba zai yiwu ba, dole za mu dinga shiga harkar juna, kamar yadda mata da miji suke yi. Idan har ba mu so a gane shirinmu, kin ga za mu dinga wasa irin na ma'aurata. Za mu dinga kwana gado ɗaya don ni ban iya kwana ni kaɗai a ɗaki ba. Idan na kwana ni kaɗai a ɗaki washe gari ganina ake a sume. Wannan ya sa muke kwana ɗaki ɗaya ni da Amir. Kin ga kuma mu ma'aurata ne. Su momi na jin na tashi a suma za su gane ba ma kwana ɗaki ɗaya. Kin ga daga wannan lokacin asirinmu zai tonu. Don haka dole tun daga yau mu fara kwana ɗaki ɗaya. Amma babu wani abin da zai dinga shiga tsakanina da ke, sai dai hakan ya zama sirrinmu. Kar ki gaya wa kowa ciki har da Ummakati. Shiru Rahama tai tana tunani, can ta ɗago kai da fararen idanunta. Ta kalle shi ta ce, to kai me yasa kake sumewa idan ka kwana kai kaɗai? Ya ce, wani aljani ne yake zuwa yana sumar da ni. Rahama ta zaro ido tare da dafa ƙirji ta ce, aljani? Ya ce mata eh, amma baya zuwa idan ya ga ina tare da wani. Ta yi shiru tana jin ta yarda a ranta ne ko kuwa ta ƙi yarda. Can dai ta yanke shawarar ta yarda tun da shekara ɗaya ne. Shikenan sai ya bata takardar ta ba mai zargin su. Ta tsallake tsinuwar mahaifiyarta kenan. Ta kalle shi ta ce, na amince, amma babu wani abu da zai shiga tsakanina da kai. Abdul ya murmushi yana faɗa a ransa gaskiya ya so ya kwafsa, ashe yarinyar wayayya ce bai sani ba. Wallahi har ciki sai ya yi mata don ya ƙara karya lagon maƙiyanta. A fili kuwa cewa ya babu abin da zai shiga tsakanina da ke my baby, sai abu ɗaya. A hankali ta ce mai, to meye shi? Tare da dawo da hankalinta kacokam gare shi. Nan ya kai ɗan yatsan sakan leɓenta ya hau shafawa yana cewa, tun ranar da na miki kisa bakinki ya shiga raina, don Allah ba don ni ba, ina buƙatar ki yi min wannan alfarmar, na dinga yi miki shi a duk lokacin da na so. A shagwaɓe ta ce mai, ni dai gaskiya ban yarda ba. Ya ce, haba my baby, tsoron me kike ji ne?
Bayan babu soyayya tsakaninmu, bare ki tunanin zan yi miki wayo ne? Jin hakan ya sa ta ce mai, to na yarda. Abdul na jin hakan ya ji wani daɗi a ransa. Nan ba ta yi aune ba ya haɗa bakin shi da nata, yana aika mata zafafan sumbata. Nan ko ya ji alamun gangar jikinta ya fara karɓa. Bai bari lamarin ya fara masa illa ba, nan ya daina yi mata. Aiko ta tsinci kanta da ƙara shigewa jikinsa, sai da ya tabbatar komai nata ya dawo daidai, sannan ya ce, to yanzu zan so mu yi alwala, mu yi sallar godiya ga Allah, kana mu ci abinci mu je mu kwanta ko? Ɗaga masa kai kawai Rahama ta yi, ganin hakan ya ƙara tabbatar masa da cewa lamarin ya shige ta ba kaɗan ba. Sai ya ci gaba da cewa, ki maida ni abokinki yanzu, babu wani batun faɗa tsakaninmu. Nan ma ƙara ɗaga mishi kai kawai ta yi. Haka Abdul ya sashin sai yana murmushin mugunta, ita ko har cikin zuciyarta bata ɗauka shuka ta yi ba. Sai da ta yi wa Lola sannan ta yi tunanin ai tunda ba wai zaman aure za su yi sak ba, bai kamata su yi sallar ba. Da ya zo ta gaya mai hakan, ce mata ya wannan ba matsala ba ne, kar ta damu, ko sun yi ba wani abu ba ne. Haka suka gabatar da sallah har ya dafa kanta ya mata addu'o'i. Ya fara yi mata tambaya akan yadda take wankan tsarki da sallarta, da ƙyar take ba shi amsa. Hakan ya ƙara tabbatar mishi da cewa ba abin da kan Rahama ya sani sai iskanci, don da kunya cikin amsoshin da take bashi. Bayan ya gama yi mata tambayoyi ne ta kafe sa da ido, tana mai tambayar sa meye dalilin sa na yi mata waɗannan tambayoyin, ya ce kawai ya yi mata ne. Za ta yi magana ya ɗauke hankalinta wajen saka mata kaza a baki. Haka ya dinga bata tana ci a shagwaɓe har sai da ta ƙoshi, ta ce mai ya ishe ta. Nan ya ce mata to bari ya kai wa Ummakati ɗaya kazar da yake biyu ne. Nan Rahama ta zaro ido, ita sai yanzu ma ta tuna da wata Ummakati. Ya kalle ta kaɗan ya ce, kin manta da ita ko? Ɗaga masa kai kawai ta da cewa, kuma ban san me yasa ba. Murmushi ya yi tare da shafa fuskar ta ya ce, ina jiran ki a ɗakina idan kin yi wanka. To kawai ta ce mai, sannan ya fice. Ɗakin da Ummakati ta kwanta ya shiga ya tarar har ta yi bacci. Haka ya ajiye mata kazar da saurar madarar da Rahama ta sha. Ya yi sashin sai yana mamakin Rahama. Tabbas za ta yi sauƙin kai idan ya iya bi da ita.